Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gidan Gwauro Part 1. Lokacin damuna ne, gari yayi daɗi tare da sanyi mai ni'ima. Iska tana kaɗawa kaɗan-kaɗan. A wani daji, wani kangon dutse, wani ya fito ƙafarsa ɗaure da sassarin sarƙa a ƙafafunsa da hannayensa, cike da rangaji yana tangaɗi kamar ya sha giya. A hankali yake iya tafiya, ƙafafunsa sun sha ɗauri har jini suke fitarwa. A hankali ya fito yana rumtse idanuwansa sakamakon rana da ta haska masa ido da yawa. Alamar ya daɗe bai ga hasken rana ba. Cikinsa ne yayi kungi alamar yunwa. Ya rasa ina zai je a cikin wannan dajin. Jikin wata bishiya ya koma tare da kwanciya ya lumshe idanuwansa masu matuƙar kyau, yana nishin yunwa kamar zai mutu. Wata tsuntsuwa ce tayi kuka, ai da sauri ya ware ɗara-ɗaran idanuwansa a kanta. Cikin zancen zuci yace kwaɗayinta nake ji. Harshe ya zaro tare da lasar jajayen leɓensa yana so ya ci tsuntsuwa, amma kash, ba halin hakan. Kwaɗayin tsuntsuwan yasa ya fara ƙoƙarin ɓalle sassarin da ke hannayensa, a dole sai ya ci tsuntsuwa. Idanuwansa yayi jajir saboda yanda ya dage shi fa sai ya ci tsuntsuwa. Yana haka ya ji takun wani mutum a bayansa, da sauri ya juyo suka haɗa ido da wani babban baushe masu farautar naman daji. Baushen yace samari, waye ya ɗaure ka haka? Daga ina kake? Kyakkyawan saurayin ne ya bi baushen da kallo, a zuciyarsa yana cewa ko wanene sune mutane ƴan adam? To idan sune mutane, ni menene kenan? Baushen ganin saurayin yana maganganu shi kaɗai yace yaro, ya sunan ka? Kyakkyawan haƙoransa ya buɗe, ƙanana da su farare tas, yana murmushi mai matuƙar kyau. Baushen yace kai yaro, ko daga ƙasar Larabawa aka yi kidnapping ɗinka? Ko kai Balarabe ne wanda suke zuwa nan aiki aka sace ka? Da gani kai Balarabe ne sak, hasken fatar da komai, har gashin ka na Larabawa ne. Ya abin yake? Matashin ya rasa me zai ce wa Baushe, yace eh kawai. Baki Baushen ya washe yace ai da ganin ka kalan hutu da jin daɗi ne, kalan naira ne. Hannu ya miƙa wa Baushen alamar ya kwance masa sassarin da ke ɗaure da shi. Ba musu Baushen ya sa ƙarafansa yayi dabara ya zare sassarin har na ƙafafunsa. Murmushi matashin yayi na jin daɗi yace nagode, sunana Alex. Baushen yace da ganin sarƙan da ke wuyanka an san kai ba musulmi bane. Ba komai, ka miƙe, wannan hanyar zata kai ka har babban titin Kaduna. Matashin ya cigaba da tafiya a hankali yana tangaɗin yunwa. A haka yana tafiya har ya fara hango motoci suna yawo a kan titi. Gashi ya ga wani ƙauye kusa da titin, yace wato wannan sune mutane. Cikin ƙauyen ya shiga, ana ta kallon sa musamman kayan jikinsa masu ɗaukan hankali. Farar shadda ce ɗinkin ƴan gayu cif-cif jikinsa, wata sarƙa ce ta cross tafkeke a wuyansa. Wannan ya nuna Christian ne ba musulmi ba. A jikin wata bishiya ya zauna yana faman kallon duk abinda mutanen suke yi yana murmushi. A hankali ya furta dama haka mutane suke abubuwan su? Gaskiya nima sai na koma mutum kamar su. Ruwa ya gani a rijiya ana ja. Har wajen ya taka ya je. Wani dattijo ne ya zuba a ƙaramin kwano ya miƙa masa, ya sha ya ƙoshi. Tun daga wannan ranar Alex yake zuwa cikin wannan ƙauyen kullum ya sha kallo yanda mutane suke abubuwan su. Sai ya koma dajin da ya fito cikin kangon dutsen yayi ta gwadawa yana koyon yanda mutane suke yin komai. Har sallah yake gwadawa amma bai san me ake yi ba. Abinci kuwa sai dai ya kama tsuntsuwa ya gasa abinsa a dajin ya ci. Idan kuma bai kama tsuntsuwa ba sai ya shiga ƙauyen ya tambayi wani gida a bashi ya ci ya ƙara gaba. A jikin wata bishiya ya zauna yana faman kallon duk abinda mutanen suke yi yana murmushi. A hankali ya furta dama haka mutane suke abubuwan su? Gaskiya nima sai na koma mutum kamar su. Ruwa ya gani a rijiya ana ja.
Har wajen ya taka ya je. Wani dattijo ne ya zuba a ƙaramin kwano ya miƙa masa, ya sha ya ƙoshi. Tun daga wannan ranar Alex yake zuwa cikin wannan ƙauyen kullum, ya sha kallo yanda mutane suke abubuwansu. Sai ya koma dajin da ya fito cikin kangon dutsen ya yi ta gwadawa yana koyon yadda mutane suke yin komai. Har sallah yake gwadawa, amma bai san me ake yi ba ko cewa ba. Abinci kuwa sai dai ya kama tsuntsuwa ya gasa abinsa a dajin ya ci. Idan kuma bai kama tsuntsuwa ba, sai ya shiga ƙauyen ya tambayi wani gida a bashi ya ci, ya ƙara gaba.
Ya yi ta amai, ya rasa me ya sa idan ba nama ya ci ba to amai yake yi har da zazzaɓi. A haka har mutane suka fara ganowa Alex ba ƙalau yake ba, amma ba wanda ya kula shi. Yau ma kamar kullum gani ya yi ana ta cin abinci da cokali a majalisa, ya ga wasu kuma da sassafe suna motsa jiki exercise. Ai komawa ya yi dajin ya dinga gwadawa, sai da ya yi iya iyawansa. Har cin abinci da cokali haka ya dinga gwadawa da tsinke, har wanka sai da ya koya. Wasa-wasa sai ga Alex ya kwashe wata 5 yana koyon abubuwa da mutane suke yi. Shi ma ya iya komai. Ya ji kullum ana zancen kuɗi, amma ya rasa menene kuɗin nan da kowa yake magana a kai. Sai na samu kuɗi. Ya gaji da jin maganar kuɗi, ya kasa ganewa. Har ya yanke hukuncin tambayan menene kuɗi wai. Cikin ƙauye ya shigo da sassafe ya fara tare wani babban mutum ya ce, "Malam, ina da tambaya." Mutumin ya tsaya yana jiran ya ji tambayan. Alex ya ce, "Wai menene kuɗi? Na ji ana cewa kuɗi kuɗi, wai menene kuɗi?" Baki mutumin ya buɗe ya kalli Alex. Lafiyayyen mutum raina masa hankali zai yi. Tsaki ya ja ya yi tafiyarsa.
Haka Alex ya dinga bi yana tambaya, babu wanda ya saurare shi ma, saboda suna ganin raina musu hankali kawai yake yi. Da ƙyar ya samu wani almajiri ya ce masa, "Malam, kuɗi su ne abin da ka siyi ka saida da su, kuɗi ake bayarwa a mallaki abu." Alex ya ce, "Menene mallaka?" "Uwarka ce malam," cewar almajiri. Ya ce, "Wayarka ga ta nan ƙatuwa a aljihunka ina gani, ita ma kuɗi ce." Tsayawa Alex ya yi yana magana shi kaɗai, waya kuma? Aljihu? Ya ce, "Ya kamata na shiga birni inda ake da wayewa, a can zan samu amsar tambayoyina, sai na koma mutum nima." Tsaki almajirin ya yi ya yi gaba. Daga nan Alex ya ɗauki hanya shi ma cikin garin Kaduna. Dattijo ne ya kwaɗa sallama a gidansa ya ce, "Ina Nabila take don ubanta? Yarinyar nan ba ta da mutunci. Ni wallahi da zan samu wani tsohon tuzuru na aura mata shi. Ta bi ta gama zubar min da mutunci a unguwar nan. Shekarunta sun kai 20, ta ƙi fito da mijin aure. So take sai ƙawayen haihuwanta sun ƙare, ta mutu a gida ba miji. A ce ban isa da ‘yata ba. Ni Alhaji Hashimu na haifi yarinya a cikina ta fi ƙarfina. Kina gani tana gama makarantar sakandare ta ce ba za ta ci gaba ba. Ita business za ta kama. Har jari na ba ta amma ta ƙi. Ki duba kullum ita ce gantali da yawo gida-gida. To ga shi can ta tafi yawo ta bar kayan miya a tebur ɗinta. Akuyoyin maƙwabta sun zo sun cinye tumatir da alayyaho tas." Baki dattijuwar ta taɓe tare da furta, "O ni Safiya, da a ce uwar Nabila tana raye, da tuni baƙin cikin Nabila ne zai ƙarasa ta. Duk da kishiya ce, kar a ce na faɗi sharri, ka san ɗan da ba naka ba." Ƙarar mashin suka ji an shigo gidan da gudun tsiya. Baban Nabila ne ya kalli mai mashin ɗin. Sai ya ga Nabila ce goye da goyon ƙanwarta 'yar shekara 7 a duniya a bayanta. Ga kuma kaya cikin ƙaton buhunta. Baban bai yi mamaki ba, saboda ya san 'yarsa ta iya abin hawa kala-kala, ta iya keke, ta iya mashin, tun daga su Jichen da sauransu. Balle kuma a ce wani lifan da mota ta iya a garin yawonta na gwagwarmaya da shiga cikin maza. Ba ta da tsinke amma yanzu za ka ganta saman mashin, keke ko mota ta mutane abokanta maza. Saboda shige-shigenta har mota filleliya za ka ganta a ciki tana tuƙawa ta aro.
Saukowa ta yi tare da sauke 'yar ƙanwarta ta ajiye ta saman tabarmar da babanta ke kwance, sannan ta koma ta ɗauko ƙaton buhu da ta shigo da shi saman mashin ta ajiye a gaban babanta tana huro hanci kamar zata daki mutane. Saboda sun san halinta ba su yi wata mamaki ba, har matar baban Safiya daga tsaye, "Yawwa Abba, ga fa shinkafa, aiki na yi wa wata Hajiya matar custom ce, ka san akwai naira, ta ce kuɗi za ta bani, na ce ina, ai yanzu ta ciki ake yi a ƙasar nan. Ya za a ci abinci, shi ake nema. Ta ce me zan baki a kayan abinci?" Ku kasance tare da ni gobe insha Allahu a kashi na gaba, Gidan Gwauro. Marubuciyar wannan littafin Asma Baffa, ni kuma mai karantawa Fatima Yahaya, wacce aka fi sani da Beauty Boss 2A0. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta ku yi subscribing akan wannan channel ɗin domin samun daɗaɗɗen novel masu daɗi sosai, sannan kuma darussussuka da dama insha Allahu a wannan channel ɗin mai albarka. Allah ya sa mu dace.